إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Barakallahu fiki. Sai ɗaliba ta ƙarshe a ɓangaren Alƙur'ani ita ce Malama Hamnatu Ibrahim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك
Barakallahu fi. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen ɓangaren karatun Alƙur'ani wanda muka saurara daga bakin wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta, musamman su waɗanda za a yaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka. Kamar yadda jama'a suka ji, wannan kaɗan daga cikin abin da muke koyar da ɗalibai a wannan makaranta tamu kenan. Za mu taɓa wani darasi daga cikin darussa, wato darasin tauhidi, kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda muhimmancin shi duk da lokaci. Ɗalibar da za ta karanta wannan ɓangare na tauhidi ita ce Malama Fatima Musa. Malama Fatima Musa, ku ba ta abin magana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. To, babu ma'arifatullahi azza wa jalla wa imani, babin da zai yi mana magana akan sanin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma yin imani. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga baban Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ana aghna shuraka'i an shirki, ni na wadatu da shirkar masu shirka. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i gairi, ya haɗa ni da wani, taraktuhu wa shirkahu, na bar shi da wanda ya shirkar da shi. Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi yana yi mana magana ne akan tauhidin rububiyya da kuma tauhidin uluhiyya. An Jariri bin Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu, an karɓo daga Jariri dan Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara musu yarda. Kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, iz nazara ila al-qamari, sai ya kalli wata, lailatul badari, daren 14. Qala, sai ya ce, innakum satarawna rabbakum, lallai za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hazal qamari, kamar yadda kuke ganin watan nan, la tadamuna fi ru'yati, ba tare da kun yi turereniya ba. Fa in istada'tum, ku yi ƙoƙari, Allah ta galabu ala salati, kada wata sallah ta kuɓuce muku, qabla dulu'i shamsi, kafin ɓullowar rana, wa qabla ghurubiha, da kuma kafin faduwarta. Faf'alu, ku yi ƙoƙari. Summa qara'a, faf'alu, ku aikata, summa qara'a, sa'an nan ya karanta, fasabbi bihamdi rabbika, yayi tasbihi da gode ma Ubangiji, qabla tulu'i shamsi, kafin ɓullowar rana, wa qabla ghurubiha, da kafin faduwarta. Rawahul aljama'a, mutane suka ruwaito shi. Wannan hadisi ya yi mana magana ne akan lallai mu'mine za su ga Allah a ranar alkiyama ba tare da sun yi turereniya ba.
Barakallahu fiki wa jazakumullahu khairan. Kamar yadda jama'a suka ji, wannan shine kaɗan daga cikin karatuttukan da ɗalibai suka gabatar cikin abubuwan da cikin izinin Allah malamai ke koya musu a wannan makaranta. Muna fatan musamman baƙi da mazajen mata da wakilansu da suka zo sun ji irin abubuwan da ake karanta musu. Kuma wannan kaɗan daga ciki ne. Wanda yake so matar shi ko 'yar shi ta fa'idantu da wannan fa'ida, to muna fatan sai kawo ta wannan makaranta tamu mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malaman albarka da malamai da shugabannin makaranta da duk waɗanda suka halarci wannan wuri namu da kuma masu mana fatan alkhairi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa wannan karatuttuka ya amfane mu, ya mana jagoranci zuwa aljanna. A tsare-tsare yana ci gaba kamar yadda aka tsara, wanda to har wa yau makaranta tana ma al'umma barka da zuwa wannan gagarumin taro. Akwai Malam Muhammad Balarabe, uba a wannan ainihin makaranta, muna mishi barka da zuwa. Haka nan akwai mai girma Turakin Kauru, shi ma muna mishi barka da zuwa. Bayan nan akwai wakilin Malam Awwal Mai Shago, Malam Abdulrahman, muna mishi barka da zuwa. Sannan bayan nan akwai shugaban wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Zaria da kewaye, Malam Sani Yakubu, wanda ya bugo waya ya ce mahaifiyan shi ta aike shi, dan haka ba zai iya zuwa wannan taro ba. Kun ga mahaifiyan shi ta fi wannan taro muhimmanci. Saboda haka ya ce ma Malam Wali shi ba zai zo taron ba, maman shi ta aike shi kuma aikenta zai je. Amma ya yi addu'a, ya ce Allah ya sanya mu wannan taro albarka, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Sannan kuma akwai mai anguwan Magume, Malam Abdullahi, muna mishi barka da zuwa, Allah ya ƙara girma. Haka nan bayan nan akwai Malam Hassan Aminu, Malam Muhammad Shehu, akwai Malam Gambo a nan Polytechnic, Malam Gambo Zaki, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Akwai sauran yan uwa da yawa da ba mu ambace su ba, wanda lokaci nan gaba zai ba da damar mu ambace su da izinin Allah. Yan uwa, kamar yadda aka sani, galibi tarurruka irin wannan akwai ababuwa na karramawa da akan yi ma ɗalibai wanda suka nuna ƙwazo ko hazaƙa a wasu darussa ko kuma a jarabawa da akan yi na lokaci bayan lokaci, wanda makaranta galibi takan tanaji wani abu da akan ɗan basu. Galibi shi kyauta ba ana yi ne don mutum bai fi ƙarfin abin ba, amma ana nuna ainihin yabawa ne. Kasantuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. A ƙarƙashin haka akwai kyaututtuka da aka tanadar musamman ga ɗaliban da ba a yaye su ba, ma'ana 'yan aji 1, aji 2 har aji 5. Akwai, muna da 'yan JS1, muna da 'yan JS2, su 'yan aji 6 su ne aka yaye, kila nasu zai sha bamban da na saura ainihin da aka ba. Wanda za mu roƙi Wanda za mu roƙi Wanda za mu roƙi Malama Umma Suleiman, Deputy Registrar, ta taimake mu wa'annan ɗaliban na aji 1 zuwa aji 5, ta ba su wannan kyaututtuka, da fatan Allah ya yi ma rayuwa albarka. Malama Umma, a taimaka saboda Allah. Muna roƙon Allah ya ma rayuwarmu albarka. A galibi kyaututtuka irin wannan, kila za mu soma da azuzuwa na ƙasa, aji 1 zuwa sama, wanda no. Wanda a aji 1 za mu soma da wanda ta ɗau mataki na uku, wacce ita ce Maryam Ɗahiru, aji 1. Galibi ana ce ajin dattawa ko? Do akwai yara shi ma a ciki. Malama Maryam Ɗahiru, aji 1. Ta zo? Allah ya ma rayuwanta albarka. Sannan akwai still a wannan aji 1 Malama Salamatu Muhammad, wacce ita ce ta ɗauki mataki na biyu. Ba mu sani ba ko ta zo. Malama Salamatu Muhammad. Da Allah su yi sauri. Malama Salamatu Muhammad ba ta zo ba? Na'am? Mukaddara ba ta zo ba? Allah ya mata albarka ita ma.
Sannan wacce ta ɗau na ɗaya ita ce Zulaiha Musa. Zulaihatu Musa, ya salam, Zulaihatu Musa. To, ma ƙara mata addu'a, Allah ya mata albarka ita ma. Sannan aji ɗaya kenan. A aji biyu akwai wacce ce na uku, ita ce Fatima Muhammad. Aji biyu, Fatima Muhammad, Fatima Muhammad. Sannan akwai wacce ce na biyu a aji biyu, ita ce Hauwa Umar, Hauwa Umar. Allah ya hanzari saboda lokaci. Sannan akwai wacce ce na ɗaya a wannan ajin, Malama Sakinatu Aliyu, Malama Sakinatu Aliyu. Fatima Muhammad, Hauwa Umar da Sakinatu Aliyu. Allah ya ƙara ma rayuwanku albarka, Allah ya sakayya da aljanna. Sannan Malama Sakinatu Aliyu, na Allahu Akbar, Allah ya ma rayuwa albarka. Sannan aji uku, wacce ta ɗau mataki na uku ita ce Rahmatu Ishaq, Rahmatu Ishaq. Aji uku, Rahmatu Ishaq. Bata zo ba? Rahmatu Ishaq, Allah ya marayuwanta albarka. Ɗaya daga cikin alkhairan Rahmatu Ishaq, takan yi dambun nama na siyarwa, sai ta kulla da yawa ta kawo ma malamai fi sabilillah. Allah ya marayuwanta albarka. Rahmatu Ishaq kenan. Sannan akwai wacce ce na biyu, Maryam Sa'id, Maryam Sa'id, ya salam, Maryam Sa'id. Sannan akwai ɗalibar da te na ɗaya a wannan ajin, Malama Jamila Usman, Jamila Usman, Jamila Usman. Allah ya marayuwarsa albarka, Allah ya sa albarka. Jamila Usman. Sannan a aji huɗu akwai ɗalibai guda uku na farko. Na a aji huɗu muna da wacce ce ta uku, Malama Rukayya Bashir, a aji huɗu. Sannan wacce ce ta biyu ita ce Khadija Aminu a aji huɗu. Sannan ɗalibar da ce na ɗaya ita ce Rukayya Aliyu. In ba su zo ba, mu ɗau mataki a kai. Sun zo ko ba su zo ba? Allah ya marayuwansa albarka. Sun zo ko ba su zo ba? To Allah ya yi alhanzari.
Sauran azuzuwan, kafin malam ya kira, sai zama na kuna kusa saboda yanayin lokaci.
Allah ya sa albarka. Rukayya Usman, sorry, Rukayya Bashir, Khadija Aminu da Rukayya Aliyu. Na at-takbir. Allah ya marayuwa albarka. Hajiya, muna godiya, Allah ya ƙara sutura, Allah maɗaukakin sarki ya baki aljanna. Bayan nan za mu kira Malama Fatima Salihu, wakiliyar rijistara na wannan makaranta, ta taimake mu ta baiwa ɗaliban aji biyar da aji JS1 da JS2. Malama Fatima Salihu, Allah ya marayuwanki albarka. Na a aji biyar akwai ɗaliba wacce ce ta uku, ita ce Malama Zainab Osman, Malama Zainab Osman, Allah ya marayuwanta albarka. Sannan wacce ce ta biyu a aji biyar ita ce Hajara Suleiman, Hajara Suleiman, Hajara Suleiman, Allah ya marayuwanki albarka. Sannan wacce ce ta ɗaya a aji biyar ita ce Zulaihat Ahmad, Zulaihat Ahmad. Allahu Akbar, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Zulaihat Ahmad, na'am, Allah ya albarka. Sannan 'yan aji shida su ne kindin da za a yaye ko? To su sai daga baya za mu kalli damuwansu. A JS1 da JS2 muna da ɗalibai kamar haka. A JS1, wacce ce ta uku, akwai Zainab Aliyu.
A JS1. Allah ya ma rayuwa albarka. Malama Zainab Aliyu, Allah ya ma rayuwa albarka. Sannan wacce ta biyu a JS1 ita ce Sa'adatu Adamu. Sa'adatu Adamu. Sa'adatu Adamu. Sannan wacce ta ɗau mataki na farko a JS1 ita ce Ruqayya Suleiman. Ruqayya Suleiman. Ruqayya Suleiman. Ta zo kuwa? Allah ya ma rayuwanku albarka. Sannan a JS2, aji na ƙarshe da aka yi musu irin wannan tsari, shine akwai wacce ta ɗau mataki na uku, Khadija Yusuf. Khadija Yusuf. Khadija Yusuf. Khadija Yusuf, Allah ya ma rayuwanki albarka. Sannan akwai wacce ɗau mataki na biyu, ita ce Hawwa'u Muhammad. Hawwa'u Muhammad. Ya salam. Allah, Hawwa'u Muhammad. Allah ya ma rayuwanki albarka. Sannan bayan nan wacce ta ɗau na ɗaya, ita ce ta ƙarshe a wannan jeren giyan tsarin, ita ce Zainab Ahmad a JS2. Zainab Ahmad. Zainab Ahmad. Wakiliyar rijistara Malama Fatima Salihu, Allah ya ƙara ma rayuwanki albarka. Za mu kira Hajiya Rabi Abubakar, coordinator part-time program na wannan makaranta, ta taimake mu akan ɗaliban da aka yaye da ba su abin da Allah ya kaddara za a ba su. Allah ya saka da alkhairi. Wanda ɗaliban da aka yaye su ba an bi musu tsari ne na wacce ce na ɗaya ko na biyu ko na uku ba. Makaranta ta kalli darussan duk da ake musu, jarabawar da suka yi, akan kalli wacce ta fi kowa hazaƙa a wannan darasin, sai a ɗauke ta ita zatiyarta a bata ainihin wannan kyauta. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. A jerin giyan darussan da ake yi, ɗaliba wacce ta fi kowa samun maki a darasin Alƙur'ani ita ce Malama Hannatu Ibrahim. Malama Hannatu Ibrahim. Allahu Akbar. Tana daga cikin ɗaliban da aka ce mana karatu na ƙarshe ko? Yadda kika karanta wannan Ƙur'ani cikin sauƙi, Allah ya baki aljanna cikin sauƙi. Bayan nan akwai wacce ta fi kowa hazaƙa ko samun maki a ɓangaren fikihu, ita ce Malama Bilkisu A. Suleiman. Malama Bilkisu A. Suleiman. Allahu Akbar. Allah ya ƙara ma rayuwanki albarka. Sannan bayan nan ɓangaren Arabiya muna da Maryam Ismail, wacce ta fi kowa samun maki a wannan darasin. Allah ya ma rayuwanki albarka. Baicin Arabiya na ji har Ƙur'ani ta karanta. Allah ya ma rayuwa albarka. Bayan nan akwai darasin tajwid wanda Ruqayya Salihu ita ce ta samu maki sama da kowa a ainihin wannan darasin. Ita ma Allah ya ma rayuwanta albarka. Sannan bayan nan akwai abin da ya shafi sanin tarihi na ainihin addinin Musulunci, wacce Aisha Muhammad Lawal ta samu ainihin maki sama da kowa a ainihin wannan darasin. Aisha Muhammad Lawal. Wato ga Ƙur'ani ga sira. Allah ya ma rayuwanki albarka. Bayan nan akwai ainihin ilimin nahawu, ilimi mafi wahala daga cikin ilmoma da ake koya, wanda ainihin Hannatu Ibrahim ta samu maki ɗoriya akan kowa a wannan darasin. Allahu Akbar. Ta samu a darasin Ƙur'ani, ta zo kuma ta samu a darasin, me yake da suna, nahawu. Allah ya ma rayuwanki albarka. Sannan bayan nan akwai ainihin darasin tauhidi wanda Nafisatu Musa, Nafisa Musa ta samu maki ɗoriya akan kowa. Wayan tsiraru ne suka fi samun makin koko? Allah ya ma rayuwanku albarka. Sannan ɗaliba ta ƙarshe wacce ɓangaren hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu maki ɗoriya akan kowa, ita ce Malama Zainab Hassan. Malama Zainab Hassan. Allah ya ma rayuwanki albarka. Na'am. Allah ya ma rayuwa albarka.
Wannan shine tsarin kyaututtuka da makaranta ta ba da ga wa'annan ainihin ɗalibai. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki da mu da su da wanda suka yi wannan sauraron abubuwan da aka yi, Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya. Muna ma ɗan uwa Malam Abubakar Jumare barka da zuwa wannan guri, da fatan ya iso lafiya. Sannan bayan nan za mu gayyaci Amira ta wannan makaranta da ta zo ta baiwa wa'annan ɗalibai satifiket ɗin da aka ba su na shaidan cewa sun kammala aji shida a wannan makaranta. Amira tana kusa ko kuwa? Amira ta wannan makaranta. Amira na wannan makaranta. Malama Amira, Allah ya ƙaro kasuwan na. Allah musta'an. Na'am. Kamar yadda muka sani, makaranta na wannan makaranta Islamic Center ta yaye ɗalibai 23 a wannan shekara, wanda wannan shine yaye karo na takwas, ma'ana an yi yaye karo na ɗaya har zuwa na bakwai. Ko makaranta ta yaye ɗalibai kusan 140 kafin na wannan rana su 23. Muna roƙon Allah ya sa ya zama sanadiyan tsiranmu ga gaban Allah Madaukakin Sarki. A gurguje za mu kira wa'annan ɗalibai, ɗalibi na san suna kurkusa, su karɓi wannan ainihin satifiket nasu don mu je ajanda ta dab da ta ƙarshe. Muna roƙon Allah shi taimake mu. Za mu kira Bilkisu A. Suleiman ta zo ta karɓa satifiket ɗinta. Allah ya ma rayuwanta albarka. Akwai Fatimatu Abdullahi Gwani, Fatimatu Abdullahi Gwani, Allah ya ma rayuwa albarka. Sannan akwai Hauwa Nuhu, ita ma za ta leko ta karɓa nata. Akwai Rukayya Murtala, ita ma Allah ya ma rayuwanta albarka. Akwai Hannatu Ibrahim, Hannatu Ibrahim, Hannatu Ibrahim, Allah ya ma rayuwanku albarka. Sannan akwai Aishatu M. Lawal, Aishatu M. Lawal, Allah ya ma rayuwanku albarka. Yadda kuke karɓa cikin sauƙi, Allah ya sa ku shiga aljanna cikin sauƙi, mu ma haka. Sannan akwai Zainab Awwal, Zainab Awwal. Sannan muna da Hawwa'u Abdulsamad, Hawwa'u Abdulsamad. Sannan muna da Fatimatu Musa, Fatimatu Musa, monita aji shida. Allah sa ki shugabanci su wasu al'umma a nan gaba masu albarka kenan. Bayan nan muna da Maryam Ismail, akwai Aishatu Ismail, Aishatu Ismail, Allahu Akbar. Sannan muna da akwai Salamatu Lawal, Salahatu Lawal, afwan, Salahatu Lawal, kar ta ce na canza mata suna. Salahatu Lawal, Allah ya ma rayuwa albarka. Akwai Husainatu Shu'aibu, Husaina Shu'aibu, Allah ya ma rayuwanku albarka. Akwai Nasibatu Tahir, Nasibatu Tahir, Allah ya ma rayuwa albarka. Sannan akwai Shema'u Abdurra'uf, Shema'u Abdurra'uf, Allah ya ma rayuwa albarka. Sannan akwai Binta Umar, Binta Umar, Allah ya ma rayuwanku albarka. Sannan muna da Zainab Hassan a wannan jerin giyan, Zainab Hassan. Sannan akwai Saratu Ishaq, Saratu Ishaq. Akwai Saratu Ishaq. Na'am.
Amira, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sannan gaba ta ƙarke na mala ya ce akwai Binta Umar, Binta Umar, Binta Umar, Binta Umar. Sannan akwai Khadija Jibril, Khadija Jibril, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Sannan akwai Halima Abdullahi, Halima Abdullah, Halima Abdullahi. Ya salam, Amira ta tafi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kyaututtuka kenan na abin da ya shafi ɓangarorin ɗalibai. ‘Yan uwa, hukumar wannan makaranta ta ga fa'idan karrama wasu iyaye da ‘yan uwa da wasu daga cikin shugabanni wanda zuciyarsu na tare da ainihin wannan makaranta. Wasu na ba da ainihin ƙarfinsu, wasu kuɗaɗen da ababuwa makamancin haka, wanda makaranta ta ga dacewar su ma ta karrama su, ba dan ainihin abin da suke ba, sai dan musu fatan Allah ya ba su aljanna, ya saka musu da alkhairi na ainihin ƙoƙarin da suke yi. Wanda za mu kira, me ke da suna, mai anguwan wannan yanki na Makume don ya taimake mu akan wa'annan kyaututtuka. Allah shiga ba. Na daga cikin iyaye ko kuma wanda wannan makaranta ta karrama su, wanda za a ba su wannan takarda na nuna jinjina da godiya akan ƙoƙarin da suke yi, akwai Malam Muhammad Balarabe, wanda ƙoƙarin shi Allah kaɗai zai iya mishi sakayya da alkhairi. Allah shiga malam. Na'am. Allah shiga malam. Mata an ce su ji tsoron Allah su samu natsuwa. Malam Muhammad Balarabe, Allah ya saka da alkhairi. Mai anguwa, Allah ya ƙara. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad Balarabe uba ne a wannan makaranta. Ko dare ko rana, in an buƙaci gudunmuwan shi a wannan makaranta, yana badawa, ya bar duk abubuwan da yake yi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya ma zuriyar shi albarka, Allah ya mai tukuici da aljanna. Sannan bayan nan akwai mai girma Turakin Kauru. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Shi ma wannan makaranta, wannan tsawon shekaru da aka yi da su aka yi ta gwagwarmaya, gashi har Allah ya kawo yau. Allah ya ƙara girma, ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya haɗa mu a aljanna tare. Sannan bayan nan akwai Malam Falalu Maska, wanda shi ma malami ne a wannan makaranta. Shi ma gudunmuwan da duk muka nema ba ma ainihin rasawa, ma daman bai fi ƙarfin shi ba. Muna roƙon Allah ya ma rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara girma. Sannan bayan nan akwai babban malaminmu, Malam Magaji Abdullahi, wanda kamar yadda na faɗa, da su ne aka kafa Islamic Center. Har kwanan gobe yana samun ladan ɗaliban da ke karatu a wannan makaranta. Muna roƙon Allah ya ma rayuwar shi albarka. Ya yi amir na wannan makaranta, ya shugabanci makarantar Islamic Center, abubuwa daban-daban na alkhairai. Muna roƙon Allah ya ma rayuwar shi albarka. Muna addu'a na musamman, muna addu'a na musamman ga matan shi Fatima da ta rasu. Ɗaliban wannan makaranta ne, 'yar wannan anguwa ne. Allah ya karɓi rayuwarta lokuta baya. Muna roƙon Allah ya bata aljanna. Rashin lafiyar da ta yi, muna roƙon Allah ya sa ta gama rashin lafiya kenan.
Allah ya haɗa ma aljanna da ita. Allah ya ji kan Fatima, Allah ya yafe mata. Sannan bayan nan akwai Malam Musa Minshawi, wanda ya gabatar mana da wa'azi, wanda ya tashi saboda wani uzuri, wanda za mu kira wake da suna? Na'am, za mu kira Malam Sabiu Ahmad Gidan Zuma, Malam Alasan, na'am, ya karɓa a madadin shi. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Malam Musa Minshawi shi ma bai ƙasa a gwiwa, muhadara da makaranta ke shiryawa, in dai an ba shi gayyata, duk yanayin uzurin shi zai iya tasowa. Yanzu ma yana cewa yana da uzuri ne a makaranta na meeting, amma haka ya roki arziki ya taso saboda wannan makaranta. Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Sannan bayan nan akwai ainihin malami na ƙarke a wannan jeren giya, Sheikh Malam Muhammad Awwal Mai Shago, wanda ban mantawa muna makarantar nan muna karatu da su, muke ta gwagwarmayan wannan Islamic Center. Malam Mai Shago, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya tsare mishi imanin shi. Wanda za mu gayyaci Malam Abdulrahman, wakilin malam, ya karɓa mishi wannan kyauta a madadin shi. Allah ya ma rayuwar shi albarka, Allah ya ma rayuwar shi albarka. Wannan kenan. Malam mai anguwa, za mu baka dama ka sarara, yallaɓai. Allah ya ƙara girma, mun gode, Allah ya tukwici da aljanna. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci Malam Muhammad Balarabe, afuwan, ya taimake mu wurin ba da wannan takarda ta jinjinawa ga wasu daga cikin 'yan uwa namu. Allah shiga malam. Na'am. Daga cikin wanda za mu roƙi malam ya bashi wannan ainihin kyauta ta jinjinawa shine a Sheikh Malam Sani Yakubu. Allah madaukakin sarki ya tsare mishi imanin shi, wanda ya kawo uzurin mahaifiyar shi ta aike shi, kuma ya ce zai je wannan sako. Don haka za mu gayyaci Malam Abubakar Jumari, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya karɓa a madadin malam. Allah shiga malam. Allah ya saka da alkhairi. Daga cikin alkhairan Malam Sani, zai wahala ka gayyace shi bai zo ba, in kuma bai zo ba zai kawo maka dalili mai ƙarfin gaske da ya hana shi ya zo. Haka nan za mu gayyaci mai anguwan Magume, shi ma ya karɓi wannan takarda ta jinjinawa na ƙoƙarin da malam ke mana. Allah ya taimaki hakimi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Afuwan lama, afuwan malam. Akwai ƴan uwanmu da muke karantar da ɗalibai da su a nan Magume, makarantar Islamiyya ta Ihya'uddin da ke wannan anguwa. Ihya'us Sunna, afwan lillah. Ihya'us Sunna, wanda za mu kira man Sani Ɗan Bala ya karɓa a madadin wannan makaranta. Allah ya ƙara mu wannan makaranta ɗaukaka. Sannan bayan nan, na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sannan na ƙarshe akwai Malam Mas'ud Suleiman, malamin tauhidi na wannan makaranta. An cire. Akwai, afuwan lillah bayan Allah, akwai makarantar yara na ɓangaren yara na yamma, evening section kenan. Idan akwai wakilin su, ban so.
Allah ga wata malam, muna godiya da wannan karamci, muna godiya, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sutura, insha Allah. Na'am. Na'am, Allah ya sanya albarka. Za mu gayyaci Malam Falalu Maska ya mana ya taimake mu gurin ba wasu daga cikin 'yan uwa wannan takarda ta karramawa. Wannan galibi ya shafi malamai ne na wannan makaranta, na irin ƙoƙarin da suke badawa na karantar da ɗalibai. Allah ya masu sakayya da alkhairi. Za mu gayyaci Malam Mas'ud Suleiman ya karɓa wannan takarda ta nuna godiya. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Mas'ud. Malam Mas'ud, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya marayuwa albarka. Sannan bayan nan za mu gayyaci Malam Ayyuba Jibril, malamin mutane. Allah ya saka da alkhairi. Malam Ayyuba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya marayuwa albarka. Sannan bayan nan za mu gayyaci Malam Ilyasu Suleiman, Malam Ilyasu is Muhammad, afwan lillah, Malam Ilyasu Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan nan za mu gayyaci headmaster wannan makaranta, Malam Wali, Malam Jibril Muhammad Wali, shi ma ya karɓi wannan takarda. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah bai mun gode, Allah ya rayuwa albarka. Karo ɓangare na ƙarshe wanda daga shi sai mu Allah ya saka da alkhairi. Bangare na ƙarshe za mu kira mai girma Turakin Kauru don ya ba wa'annan al'umma wannan takarda na girmamawa. Muna godiya, Allah ya rayuwa albarka. Za mu kira Malam Yunus, shugaban kwamitin muhadarat na wannan makaranta. Allah madaukakin sarki ya karfafi ka, ya tsare maka imaninka. Sannan bayan nan za mu kira Malam Muhammad Sani Shehu, malami a wannan makaranta, Allah ya saka da alkhairi, kuma shugaba mai tattara kuɗaɗen Islamiyya, Allah ya tsare mishi imanin shi, ba Sani dan ba. Sannan bayan nan akwai Malam Adamu Aliyu. Malam Adamu Aliyu yana waje ko yana ciki? Muna roƙon shi ma Allah maɗaukakin sarki ya marayuwan shi albarka. Allah ya marayuwan shi albarka. Afwan, Malam Adamu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ya ƙara sira. Allah bai godiya wuce, Allah ya ƙara sira, ya ƙara ma rayuwa albarka. Akwai mutane guda biyu na ƙarshe da za a ba su wannan kyauta ta girmamawa, wanda za mu gayyaci wakilin Malam Mai Shago, Malam Abdulrahman, a ƙarƙashin wannan. Muna roƙon Allah ma rayuwa albarka. Na a ƙarƙashin wannan za mu kira Malam Abdulrahman Jibo. Malam Abdulrahman, Malam Abdulrahman Jibo. Sannan Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan nan akwai mataimakin shugaban wannan makaranta, Malam Kabir Liman. Muna roƙon Allah ya tsare mishi imaninsa. Malam Kabir Liman, Allah ya marayuwan shi albarka. Sannan bayan nan akwai Malam Malam Abdulmumin Ishaq, Malam Abdulmumin Ishaq, barista wannan barista kuma to Allahu musta'an. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sira, Allah ya sanya albarka. Malam Abdulrahman, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan Allah ya saka da alkhairi. Wannan su ne kyaututtukan da makaranta ainihin ta bada. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da makaranta da mu, Allah ya tara mu a aljanna, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasarmu lafiya. A wannan gaba za mu kira Malam Muhammad Balarabe, wanda uba ne wanda ba zai rasa tsokaci da zai yi na sanya ma gurin albarka ba a matsayin shi na uba. Allah shi za ku fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a nan muke yin abin da muka fara wajen shekara 33 da ya wuce a nan. Zan iya tunawa hijira 1983, shekara 33, mun taru a nan mun kaddamar da asusu na gina Islamic Center ɗin nan. Allah ya ji kan mutane kamar Alhaji Indakuta da yawancin akwai Yusuf Mai Atamfa da sauransu da suka tara kuɗi mai yawa aka fara gina wannan makaranta. Ina kuma iya tunawa kamar shekara 24 ko da biyar da ya wuce, da ni da Suleiman Saminu, wanda na yi mamaki ba a gayyace shi wannan wuri ba, muka fara gwagwarmaya a Kaduna na gina masallacin Juma'a da muke sallah a ciki yanzu. Akwai wani kamar embassy ne na Saudi Arabia kusa da gidan marigayi Abubakar Gumi, wajen Lugard Roundabout, wajen Lugard Hall. Mun riƙa yin gwagwarmaya na zuwa don su zo su gina mana wannan masallacin Juma'a wanda yake yana tare da Islamic Center din, kuma cikin yardan Allah gashi ana sallan Juma'a a ciki. Abinda aka fara shekara 33 da ya wuce ya zama da har yau tana tasiri, ta ma haɓaka, an assasa ta kamar yadda magabata na yanzu suke yi. Abin godiya ga Allah ne, kuma abin sa musu waɗannan malamai albarka. Wannan haka muke so abubuwa su faru. In an fara abu, kar a ci baya, a ta ci gaba ne. Sanda muka fara Islamic Center, 'yan ƙananan yara ake koya ma wanda suke ƙasa da shekara 10, amma ga shi yanzu iyayensu mata da 'ya'yayensu suna amfana daga addini, ilimin addinin Musulunci. Na kasa kunne da kyau, na ji ƙira'a da mata guda biyar na gaba nan suka yi, kuma abin ya sa na ji daɗi, domin abin da aka fara shekaru masu yawa yanzu ya fara bearing fruits, wato ya fara ba da 'ya'yayen itatuwa na ci. Allah ya ma wannan makaranta albarka, Allah ya mashi shugaban makaranta da mataimakin shi albarka da sauran malamai. Sai a ci gaba da haƙuri da malaman da ɗaliban, tunda aiki ne na Allah da ake yi. Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma waɗanda suka halarci wannan taro, Allah ya ba su ladan halarta ya kuma mai da su gidajensu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. An jawo hankali na, akwai malamai mata da ba a Ba su wannan takarda ta karramawa ba, ya haƙuri kar su ga da gangar na yi, ba da gangar na yi ba. Zan kira Hajiya Malama Rabi Abubakar, afuwan lillah, ko ta tafi ne? Ta tafi, Allah ya mata albarka. Zan kira Malama Umma Suleiman ta taimake mu akan wa'annan ainihin malamai ta ba su wannan takarda na girmamawa. Malama Umma, afuwan, Allah ya saka da alkhairi. Malaman su ne akwai Malama Adama Muhammad Thani, Malama Adama Muhammad Thani. Akwai Malama Halima Ibrahim, sannan akwai Malama Zainab Nasir, Malama Zainab Nasir. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan ga na Malama Zainab Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Shugabannin makaranta sun yi wani tsokaci, akwai wasu dattawa mata shekara 23 da su ake gwagwarmaya ko fiye da haka, kamar yadda malam ya faɗa, wanda suna da ƙoƙari wurin galibin aikace-aikace na makaranta, musamman wurin kula da wurin wa'azi, tsare-tsare na mata da sauransu, wanda har yanzu ba su gajiya ba, wanda makaranta ta ware musu kyaututtukan da za a ba su, wanda Malama Umma za mu roƙe ta ta ba su. Daga ciki akwai Malama Amina Idris, Amira in ban kuskure ba, Malama Amira. Sannan akwai Malama Hajiya Dariya, Hajiya Dariya, Allah ya marayuwa albarka shugaba. Malama da Hajiya Dariya. Sannan akwai Hajiya Aishatu Abbas, Hajiya Aishatu Abbas ko Malama Aishatu Abbas, ta zo makarantar kuwa? Ya sana. Sannan akwai Malama Maimuna Abubakar, ta ma muna jinjina ƙoƙarinsu na wannan aiki, Allah ya musu sakayya da aljanna. Sannan akwai Malama Amina Ibrahim, Malama Amina Ibrahim, Malama Amina Ibrahim, Allah ya saka da alheri ya ƙara lafiya. Sannan bayan nan akwai Hajiya Hauwa ko Malama Hauwa, Hajiya Hauwa, Malama Hauwa, Allah ya miki sakayya da aljanna, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Sannan akwai Hajiya Silifa, Hajiya Silifa ta zo wannan gurin kuwa? Hajiya Silifa, alhamdulillah. Hajiya Silifa, Allah ya rayuwa albarka. Ƙoƙarin da kike yi, Allah ya miki sakayya da alkhairi. Sannan bayan nan akwai Hajiya Binta Abubakar ko Malama Binta Abubakar. Malama Binta Abubakar bata zo ba. Sannan akwai Hafsa Muhammad, Malama Hafsa Muhammad, ita ma bata zo ba. Na Allah ya sakayya da alkhairi. Sannan akwai Malama Hajara Usman, Malama Hajara Usman, Malama Hajara Usman. Muna da Malama Nafisatu Abdulkadir, Malama Nafisa Abdulkadir ta zo? Malama Nafisa Abdulkadir, Allah ya karo kasuwan alayyahu. Sannan bayan nan akwai Hajiya Marka, ba za mu manta da gudunmuwar da take badawa ba. Hajiya Marka ta iso wannan gurin? Ya sana. Hajiya Marka, malam zai bata. Sannan muna da Malama Khadija Khalil, Malama Khadija Khalil bata zo ba? Ga ta nan a bayan ki fa, Malama Khadija Khalil. Daga cikin alkhairan Hajiya, takan biya ma wasu kuɗin makaranta ba su ma sani ba. Takan ɗauki kuɗi ta ce duk wanda bai iya biya ba a biya mishi. Allah ya biya ta da aljanna. Sannan akwai Malama Salaha Lawal, ta ba da kuɗinta da jikinta wurin taimaka ma addinin Allah. Allah ya marayuwa albarka. Sannan akwai malama ta ƙarke na Hajiya Marka, ba za ka iya tasowa ba. Allah ya marayuwarta albarka. Sannan akwai Malama Rahama Ishaq, Malama Rahama Ishaq.
Malama Rahama Isa. Allahu akbar. Allah ya ƙaro kasuwan na so. Allah ya saka da alkhairi. Mun zo karken wannan ababuwa. Abu gaba na kusa da na karke shi ne za mu kira shugaban wannan makaranta, Malam Muhammad Jibril Wali, don jawabin godiya ga al'umman da suka yi wannan rufin baiti. Allah ya saka da alkhairi. Na Allah ya saka da alkhairi. Hajja, muna roƙon Allah ya marayuwanki albarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya ara mana rayuwa a cikin falalan shi da rahaman shi da arzikin shi gare mu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana a rayuwar mu ta duniya da kuma har zuwa tashin alkiyama. Sannan baicin haka, muna ƙara yin godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suke agaza ma addinin Musulunci gaba ɗaya am, da kuma waɗanda suke taimaka ma wannan makaranta bil khas, tun daga cikin makaranta zuwa wajen makaranta. Sauran yan uwanmu da muke karantarwa a tare na dukkan satoci da bangarori, da sauran waɗanda muke zaune da su a anguwa, daga sarakinsu zuwa malamansu, sauran mutanen anguwa, muna maku addu'a da kuma fatan alkhairi. Sannan har ila yau muna ƙara yin addu'a na godiya ga waɗanda suke ba mu haɗin kai a wannan makaranta mai albarka. Kuma wannan lallai kam ya tabbata wakilci kuke yi, saboda mu san cewa duk inda kake sana'a ko kake, to ka san kana wakiltar Musulunci ne da musulmai. Allah zai tambaye ka irin halin da ka cimma addini da irin gudunmuwar da ka bata. Allah kuma ya sanya albarka a ciki. Sannan a takaicen takaitawa, wannan makaranta ta fi shekara 20 kamar yadda kuka ji. Sannan tana da malamai kusan guda 20. Sannan tana da ɗalibai ɗaruruka, tana da azuzuwa sama da guda 10. Muna roƙon sannan sai jawo hankali akan sauran al'umma, tun da gashi mun samu dama ga mazan mataye, wato matayen aure, sannan ga shugabanni, ga wakilan makaranta, ga wakilan anguwa, ga sauran malamai da ake tafiya tare. Lallai kam ya zama dole mu taimaka ma wannan addini da take marainiya. Wannan addini ba albashi take da shi a gidan gwamnati ba. Mu ma ba za mu so mu sha'awan haka ba, tunda ai addinin nan ta gini ne akan dukkan wani abin da Allah ya taimaka maka a zo a gina ta. Ba muna neman wani mutum ɗaya ne ya ɗauke ta ba. Saboda haka Allah ka ba mu ikon ba da gudunmuwan duk da ya kamata mu bada. Lallai na san wannan makaranta ba za ta rasa matsaloli da kowane irin makaranta tana da irin wannan buƙatar ba. Idan ka duba yau, ko masallaci aka gina, ka samu su aka yi sahu 10, ka samu sahu biyu su suke halatta, to in Allah su ya da kafin shekara ta rufa sai kaga akalla sahu 20 ana da buƙatar irin wannan masallacin. Mu gode ma Allah, wannan ƙoƙarin da manyan malamai suke yi ne da ƙanana da mata da dukkan wani wanda Allah ya hore mu ilimi yake ba da nashi gudunmuwar. Mutane sun gane babu mafita sai zuwa ga Allah. Sun gane a rayuwar nan in ba Allah ka dawo ma ba, to ba za ka samu mafita ba, rayuwa ba za ta kyau a duniya ba. Sannan so mantabi in ka je lahira ka san baka da rabo kwata-kwata. Da haka ina jawo hankalin kaina da 'yan uwa da sauran mazajen matayen aure da sauran wanda Allah ya ba su ɗan kumban susa daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya baka, ka tsakaro ko yaya ka zo ka taimaka ma addinin Allah da ita. Idan ka zo za ka taimaka a wurin azuzuwa ne, azuzuwa sun mana kaɗan ƙwarai da gaske, har sai ya kama tsakaninmu da 'yan uwanmu na wani ɓangaren, har sai sun tsaya a waje sun jira mu sannan su fita, sannan su shigo. Kuma waɗanda za su shigo ɗin nan fa karatun Alƙur'ani za su yi, kuma a cikin an samu da suka haddace Alƙur'ani mai girma. Ina da za ka samu wata bakuwar kuɗi da ka same ta a cikin kuɗin hutu ko bonus da ake baiwa lecturers wanda aka yi masa approval 2016, ko Malam Ibrahim? Yawa, ina da za ka ɗan rufe ido ka ɗan bangalo ka baiwa Allah rance, ranan da za ka karɓe ta za ka yi dariya, saboda ranan da za a tsiraita ka ne da komi abin da ka mallaka, daga kai sai halinka. Ɗan wannan kuɗin da kake tsururuta suka gina gida, ka gina mota, ka ɗinka riga, to ka bar wa magadanka ne. Wannan abin da ka yi shine zai taya ka kwanciyar kabari, sannan kuma shine Zai zama haske gare ka akan siraɗi, sannan Allah zai sanya ya zama inuwanka, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa yakan zama inuwar duk wanda ya sadaka saboda Allah, yakan zama inuwar sa gobe kiyama. Sannan har ila yau, kaga kamar ina cewa kenan, lallai Islamic Center muna da fili da yawa da duk wanda yake da buƙatar ya saka wani jari daga cikin sadakatul jariya, wanda ko da ka mutu, ko da ka mutu zai zama wannan makarantar na nan. To lalle ka gaggauta tun kafin mutuwa ke gaggawa, musamman yanzu da ake yayin mutuwa babu ciwo. Ballantana ma yanzu waye isa ya ce ba ciwo irin rayuwar da ake ciki yanzu? Kai dai a gwada ka. Dan kila yanzu da za a je a gwada mu nan gabaki ɗaya, to kila in ba kila ko mai anguwa ko iri na da mai anguwa ba, da wuya a samu wanda bai da ciwo. Mu ma mun haƙura ne muka ce to ko da dai kana da shin, mutuwa kawai na wurin Allah ne. To sannan kuma ga yadda mutuwan ke tafi a gaggawa, yanzu za ka ga an wayi gari da kai an yammaci ba ka. Kai ƙoƙari kai abin da za ka iya yi, ka bar sadakatul jariya wanda ko da bayan baka mutuwa a wato ladan ka zai ci gaba da tafiya. Ba dole sai ka gina gida kai kadai ba. Duk wanda ya gina masallaci, ko da kaman koton kuciya ne, Allah zai gina mashi fada cikin gidan aljanna. Malamai sun samu saɓani cewa da masallaci da makaranta wanda ya fi falala. To za ka duba da irin ayyukan da ake yi ne. In dai aikin da ake yi a masallaci ba a yin ta a makaranta, lalle ba za ka gwada falalan makaranta akan masallaci ba, saboda in babu makaranta babu masallaci. Ko an zo masallaci ba za a baka irin wani ladan da ake da buƙata ba. Saboda haka muna kira ga duk wanda Allah ya bashi wani gudunmuwa, ba mu da buƙatar sai mun biyo ka ofishinka, sai mun roƙe ka, a'a, ka zo ka taimaka ma addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuma ka ce ba za ka yi ba, kai kana da wayo, kai kana da account, kai kana da yaya, Allah sai ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu wallahu ghani wa antum fuqara. In ma ka ya Allah sai ya ce sai mu canza ku, mu kawo waɗanda ba ku ba, kuma sai su yi aiki wanda ba irin naku ba. Ba alfarma za ka yi ma Allah dan ka ba shi dukiyarka ba, ba gori za ka yi ma Allah ba. Shi ne ya isa ya maka gori tunda ya baka rayuwa, ya baka lafiya, ya saka cikin musulunci, ya baka dama wanda gaba duk zai tambaye ka akan wayannan damammakin. Sannan har ila yau, mazaje, ku riƙa taimaka ma ɗalibai da dukkan sauran kayayyakin karatu. Ba dole sai matarka da take makarantar koko yarinyar ka da take makarantar ba. Yana da buƙatar in ka samu wani ranar kuɗi, aƙalla ka zo ka kawo Ƙur'ani izifi daban-daban, ko da guda 20. Ai daga cikin ababen da akan gaje shi bayan ka mutu a baka sadaka jariya, ciki akwai littafi. Ina labarin alli, ina labarin kujeru, ina labarin tabarmi? Wallahi wani lokacin abin gunun ban kunya, idan da za ku zo ku ga irin tabarmin da matan ku ke zaune a cikin azuzuwa, to ina ganin ku kuma leƙa coci da makarantun anna, ku ga irin yadda suke zaune a kujera na alfarma. To in an ce ka je ka ba kanka ansa, na tabbata akwai irin ansa da za ka riƙa badawa. To haka jama'a, ku taimaka da abin da za ku iya taimakawa. Duk abin da ka kawo ana shirye da shirin za a karɓa. Muna fatan Ubangiji Allah ka ba da ikon taimakawa, Allah ka ba mu dauriya da cijewa da kuma agazawa. Sannan magana ta ta ƙarshe, godiya ta musamman ga dukkan ɗalibai da suke ba mu haɗin kai. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda Allah ya ɗauki ransu a cikin mu muna tare, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma muka saura, kai mana baiwa da alfarma mu cika da imani. Sannan muna yin addu'a ta musamman akan malamai da muke tafe tare, ana haƙuri da albashi ba albashi, ƙarshen wata a ɗauko 500 ko 1000 a baka a matsayin an baka albashinka. To muna roƙon Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya buɗa muku, Allah ya gafarta wa iyayenku, Allah kuma ya shirya zuriyarku, Allah kuma ya buɗe hanyar neman ku, Allah kuma ya tabbatar da dugaduganku. Sannan har ila yau muna ƙara yin godiya ga dukkan waɗanda suke taimakawa makaranta, daga cikin makaranta nan poli har zuwa ga anguwa, har zuwa ga makwabta, ba ma wannan makarantar ba, addinin musulunci. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba da lada. Magana ta ta ƙarshe, muna yin addu'a da wanda Allah ya ɗau ransu a cikin mu. Akwai malamai da muka dawo tafiya, Allah ya ɗau ransu a cikin mu da kowane irin ɓangare daga cikin bangarori, wasu da wasu haɗari, wayansu rashin lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya cika musu ladansu. Mu ma muna roƙon Allah ya yi mana alfarma mu mutu muna irin wannan aiki, kuma Allah wajen sarki ya karɓa mana. Sannan waɗanda ba su, Lalurorin yau da gobe ya sa ba su tare da mu, amma zuciyarsu yana wurin nan. To su ma muna ƙara jinjinawa da addu'a da fatan alkhairi. Wasu akwai idanuwansu a nan, wayansu ba irin idanuwansu a nan. Kamar na ga malam Magaji can, ga irin su ɗan uwa Malam Suleiman Sami, ga su Malam Bello, ga su Malam Khalil, ana can ana baza gudunmuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ka karɓa mana, Allah ka agaza mana, Allah kuma ka taimaka mana, kai mana alfarma in mun zo mutuwa mu cika da kalmar shahada. Allah ka yafe kurakuranmu, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ka kawo wannan addini naka gudunmuwa. Muna yin addu'a ta musamman akan shugabannin ƙasar mu, Allah ka taimake su, ka agaza musu, Allah ka ɗora su akan abin da yake daidai, akan abin da yake kurakurai kuma Allah ya gafarta musu. Sannan muna yin godiya ga wakilin rekta na makarantar nan da aka ba mu dama muka shigo muna yin karatu. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara haske. Sannan godiya ga mai anguwa da muke tare, irin gudunmuwan da kuke ba mu, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, tare da malamanku da ɗalibanku da sauran yan uwa. Allah ya taimake ni tare da ku gabaki ɗaya. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun zo karken wannan ainihin haɗuwa da aka yi. Malam ya yi addu'o'i, ba buƙata a maimaita, sai dai fatan Allah ya amsa mana. Yadda muka zo wannan gurin lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. An gode, an gode, an gode, Allah ya haɗa wa aljanna. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.